بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa mahalarta wannan taro, manya-manyan sharifai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manya-manyan iyayenmu da suke wannan guri mai albarka, ɗumbin masoya Sayyidina Rasulullahi, wanda muka saba haɗuwa a wannan gida mai albarka, gidan wannan ɗan uwa namu, inda muke haɗuwa domin wato nuna soyayya ga Annabi don rayuwar zuciya, don samun tsarki da kuma samun haske. Abin da yake zaunar da mu kenan a nan, duk shekara za mu haɗu. Munasabar zamanmu a nan muna yin ta ne kawai ta azimar Rasulillahi. Wannan zaman da muka haɗu yanzu an shirya shi ne don a girmama Annabi. Shewa da kan da Allah a da kana a da daga na yau a da yau. Jingina. Zai shehi. Alhamdulillah. Wannan babban manufa ita take zaunar da mu a nan. Wannan taron muradin yinsa kenan daga farkonsa zuwa ƙarshe, ba wani garab, ba wata buƙata a cikin wannan zaman sai ta'azimi ga Annabi da kuma tabbatar da abin da Allah ya rubuta cewa wanda isa wa wannan sunan haka za a yi ta yi da shi a duniya. Wannan shine shugaba. Za mu haɗu zo a zazzauna. Yanzu kaga farko diwani aka karanta wanda yake cike da yabo ga Annabi. To baya ga shi za a jefa wa'annan kalmomi na soyayya, na mahabba, domin zuciyarmu ta sake samun tafiya, ta sake samun ƙarfi wajen yadda da Annabi. Domin shi imani kullum so ake dinga ƙaruwa. Soyayyar Annabi so ake ta dinga ƙaruwa. Za ka ji Shehu Ibrahim yana cewa fagar su hawal mahi bi kalbiya na bitu. Yace tsiro dashe na san manzan Allah a zuciyata har ya fidda kai yanzu ya fito, ina kuma ci gaba, ina ci gaba, ina ci gaba. Sanda ya kai tseko cikin soyayya sai gashi yana cewa ahabbu ilayya min walidi wa walidi. Yace na fi son Annabi sama da yadda nake son ubana.
Na fi son annabi sama da duk ɗan da na haifa a duniya. To abin da ake so, tafiya ake so a dinga sairi. Babu wani abu da ake yi ake samun tafiya kuma ga ka a zaune sai ambatan manzan Allah, sai yaban annabi. Tafiya ce mai zumma cikin halara, domin shi tsada ce da shi. Lamarinsa duniya bata san manzan Allah ba malam. Lamarin abin da Allah da ya halicce shi ya shata a kansa, faɗinsa ya isa. To saboda haka mun sha faɗa, mun sha faɗa, kar mutane su dinga sauraron cewar wato shi shugaba sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da mutane suke yi, a zo a zauna a karanta tarihinsa, a ambace shi, a ambaci yaƙe-yaƙen da ya yi, a ambaci zamansa na Maka, a ambaci zamansa na Madina, a ambaci tarihin garin da yake zaune a cikinsa, a ambaci shama'il ɗabi'o'insa, halayensa, wanda ko fadar Allah sai da ta yabe shi a kansu. Da suka zo suna cewar shi, suna masa yarfe, suna cewa wai annabin da ya zo da wannan addini yana da taɓin hankali. Allah ya ce a'a, nun wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Maulan mu Shehu Atiku, da yake su sun san salo irin na zancen Ubangiji, kai ce yake ma za a ƙulu bi marhimar rabbul wara asna alaihi bi mahasinil akhlaqi. Yace ai tunda fadar Allah ta ce wa innaka la'ala khuluqin azim, to in ma kana jimirin zaka iya faɗan wani abu akan annabi, to ka haƙura. Wallahi tallahi ba za ka iya faɗan komai ba. Shiri ne daga Allah. Manzo Allah tsarin Ubangiji ne, Allah ne ya shirya za a yi haka a tare da shi. Ya sa masa suna wanda wannan sunan tun da shi isa masa sunan a haka, to fa wannan suna malam ina ɗauke da ƙa'idoji, ina ɗauke da kaya wanda duk mai lissafi bai isa ya lissafa kayan da sunan Muhammadu yake tafa da su ba. Kaga saboda shi sunansa Muhammadu, daga nan shi abin yabo ne daga fadar Allah. To daga nan sunansa ma ba ƙwaya ɗaya ba ne, sunansa ba ƙwaya ɗaya ba ne. Duk ran da Allah ya kai ka Madina ka je ziyarar shugaba, daga sanda ka sa ƙafarka a babu salam, to kalli hannunka na dama jikin bangon nan, za ka ga akwai sahu-sahu na rubutu har kamar layuka guda uku. To layi na ƙasa ka fara karantawa sunayen annabi ne guda 200 da guda ɗayan nan, mi'atani wa wahidin ɗin nan, su aka yi wa bangon ƙawanya da su. Sayyidina Ahmadu, Sayyidina Ahidun, Sayyidina Hamidun, Sayyidina Hashirun, Sayyidina Aqibun, Sayyidina Daha, Sayyidina Yasin. Wannan sunaye guda 201 wanda mai dala'ilu fa ya kawo su. To a bangon yamma na masallacin Annabi inda liman yake kallo, to su ne a rubuce a wannan bangon, ba ƙwaya ɗaya da aka rage. Duk ana gaya maka wanda ka zo gaisar wannan, kaga sunayensa ga suna. To sunansa tun da aka sa mai suna Muhammadu, to a cikin tawagar karamun da zai zo da su duniya, sunansa ba guda ɗaya ba ne.
Kuma babban abin sha'awa, dukkanin waɗannan sunayen da aka bashi, kowane suna ka ɗaga sai ka ɗauka manzan Allah da ya zo duniya aikin fassara wannan sunan ya zo yi. Kaga ana ce da shi sayyiduna sayyidun, kaji fa sunansa ne sayyidu. Shi sa da aka ce Yasiyin, wasu daga cikin manya-manyan malamai sai suka ce Yasinu ɗin nan Allah yana nufin ya sayyidu, ya shugaba, shine ya Yasin. To idan ka kalli sunansa sayyidu, sai ka ga kaman iya aikin da izo i bayyana wannan mazharin na siyada ne kawai ya kawo shi duniya. Domin duk wani tauraro a duniya yau ya kwanta, sai da lojodi ya mamaye zamani gabas da yamma, kudu da arewa. Jiyan nan muke karatun a shafa, Sayyidina Sulaiman a ƙur'ani Allah yana faɗa hikaya sai yana cewa wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulkin da wani a baya na ba zai iya irin wannan mulkin ba. To jiyan na yi bayani, na ce shi sayyidul wujudi, kada ƙwaƙwalwarka ta dinga baka bayanin cewa da ya zo duniya mulki ya yi, kar ka dinga wannan tunani. A sigar da ya zo da yadda i bayyana a duniya da kalaman da i faɗa guda biyu, ice lamarina ni wannan lamarin nawa bada'a nubuwatan wa rahma. To mulki irin na su Annabi Suleimanu a ƙarƙashin wannan kalamin na annabi, to shi wannan mulkin da Annabi Suleimanu ya ce wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, a cikin tawagan maganar manzon Allah da ya ce lamarina ya fara nubuwatan wa rahma, to wannan mulkin bai kai ƙwayar zarra a cikin wannan da'irar ba. Kowanne yana tafiya ne akan layinsa. To misalin da aka bayar, Annabi Suleiman ya ce habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ga kamilu zati yana cewa lamarin nan nawa ya fara ne da annabta da rahama, ni ba mulki ba ne. Wata ma da ta zo tana majajjawa za ta faɗi, da ta gan shi saboda kwarjini ce masa ya ce inni lastu bi malikin, ai ni ba sarki ba ne, ba mulki na zo yi duniya ba. Shi mulki ai a da'irar manzan Allah bai kaman kwaye zarra ne ya faɗa. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ni lamarina ya fara annabta da rahama. Ubangiji kuma yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To malam mulki ya kai ga wannan haddin? Eh? Cewa fa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ban aiko ka ba ya Rasulallah sai dan ka zama rahama ne kai ga talikai. Kullum ina faɗa cewa kaga kalmar nan da wanda ya halicce mu yake cewa idan na faɗi magana ku dinga izinarta, ku dinga tadabburin ayoyina, to wallahi shine abin da yafi dacewa da mu. Yanzu Allah ya ce ban aiko ka ba ya Rasulallah sai dan ka zamanto rahama ne kai ga talikai duka. Malam yau ai an san awalimu ko? Idan da jiya ba a san su ba, yau an san awalim, alam alam na Allah. Akwai al'alamul asgar, akwai al'alamul akbar. Wanda ya halicce mu ya ce da ka zo duniya ya Rasulallah ban aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama Daidaituwar al'amuran dukkanin awalimu da na halitta. Awalim fa malam abin tsoro ne. Al'awalimul ulwiyyatu wasu fuliya da Allah ya faɗa, manzan Allah shine rahamarsu. To Annabi Sulaimanu ai kaga cewa a bashi mulkin da wani ba zai iya yin mulki irin wannan ba, kuma an bashi. Amma ɗauko sikeli ka auna ka gani. Yau idan an tsira ka za ka iya nuna kabarin Annabi Suleiman? Eh? Mutum nawa ne yau suka tafi ziyara Annabi Suleiman? Suka je su ga inda ya makwancinsa yake. To amma yanzu ko rantsuwa kai ba za ka yi kafara ba, jiragen da suke sararin sama yanzu sun nufi Madina su kai mutane a yi gaisuwa, sun fi 1000 a sama yanzu. Ɗauko turaka ka kunna ka gani. Ce jiragen da suka nufi Madina, idan ka je filin jirgi na Abdulaziz da daddare, wani bawan Allah mun nufi Jidda, ya ce malam kaga jirage sai ka ce fari a sama, wancan yana so zai sauka, wancan yana so zai sauka, wancan yana so zai sauka, wannan yana sauka, dukkaninsu masu gaisuwa ne malam, masu zuwa fadan manzan Allah ya. Ka je ka shiga Madinatu, ka shiga masallacinsa, ka ga ayar Allah, ka ji shi ka yi masalati, a ce yau ga ka ka zo bakin ƙofar nan tasa, ka ga arzikin Ubangiji. To shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana da wannan suna na Muhammadu, to sai ya zamanto dukkan abin da yake na martaba ne, to Ubangiji bai jibge shi a ko'ina ba sai a nan. In dai martaba ce, to Allah bai ajiye wannan martabar a wani guri ba sai a nan. Haka kuma ya so, haka ya ga dama, ya tunkare zamani da shi gaba ɗaya. Duk wani annabi da izo duniya, ba annabin da Allah bai gaya masa manzan Allah ba, saboda sunansa Muhammad, abin yabo. Da ya bashi suna abin yabo, sai ya zama duk abin da Allah ne zai yi masa, to billahi lazi an ce su ka lissafa siffar yabo a ciki ba za ka iya ba. An kaga wata siffar, wata siffar, komai ƙwayar kaifin ganin ka yi ka haƙura. Haka Allah ya shirya, tunda dama ɓangare ne guda biyu. Yanzu ɓangaren shedan, aka ga shi la'antar Allah ita ce ma gaisuwarsa, la'anatullahi alai, nan gurin yi wa Allah tawaye ne. To kaman yadda Allah yi wannan ɓangare, to nan ɓangaren kuma ɗigon baƙi ƙwaya ɗaya kamar ƙwayar zarra a janibin wannan annabin babu. Duk sanda ka ji ana nema a matso da wata tawaya, to wannan ba karatu ba ne. Domin in an tabbatar da tawaya a gurinsa kamar ƙwayar zarra, to an cire shi daga sunan Muhammadu. Shi ku a gun Allah haka ya faɗa, ya ce li hamsatu asma'in inda rabbi, ina da wasu manya-manyan sunaye a gun Allah. Sai na farko ana Muhammadu, kaji ba ka yi faɗa, ni ne Muhammadu, wa ana Ahmadun, kuma ni ne Ahmadu, ni ne Muhammadu. Muhammadu shine wanda tun ɗan da ya zo duniya bai sami yabon da wannan Muhammadin ya samu ba. Sannan ya ce wa ana Ahmadu, kuma ni ne Ahmadu, ni ne wanda zan yabi Allah, duk wanda zai yabi Allah ba zai kai ni ba. Sannan ya ce wa ana almahi, kuma ni ɗin nan dai har yanzu ni ne almahi.
Duk inda Allah yake so i goge wani kafirci, wani sharri a doron ƙasa, to manzo Allah ya ce ni ne kilinar da za a sa a goge wannan kafircin. Idan ba annabi ne, hasken annabi ne isauka a guri ba ko a zuciya, to dauɗa da tsatsa da shirka da bala'i ba za su tafi ba. Sai ce wa anal hashiru, kaji fa, saboda sunansa Muhammadu, sai ce kuma ni ne hashiru. Me alhashiru? Sai ce allazi yuhsharun nasu ala qadami. Duk mutane za a tara su a ƙarƙashin jagoranci na. Baka ga mu a duniya akan zo taro, za a zo taro, to sai a ce akwai uban taro ba? Gwargwadon girman taron sai a duba a gano gwargwadon uban taron da za a sa? Yanzu idan wata samari ne a wata ƙungiya ta unguwa za su yi wani taro, kaga zai aje a samo ko mai unguwa ko dagaci a ce shine uban taro ko? A zo irin wannan ƙungiyar ne a kirawo shugaban ƙasa a ce shine uban taro? Ai yi wa taron girma ko? To yanzu za manzo Allah ya ce Allah zai tara al'awwaluna wal akhiruna a guri ɗaya. Idan ya tara na farko da na ƙarshe, manzo Allah ya ce zauna nan halifa. Sai ce wa ana khatibuhum iza wafadu. Manzo Allah ya ce ni ne zan yi magana ga mutane sanda suka yi tawaga. To wannan ya biyo bayan faɗin Ubangiji da ice a cikin tawagar kayan da ya ajiye wa sunan Muhammadu, sai ce a sa an yaba a saka rabbuka maƙamin Mahmuda. A sa an yaba a saka rabbuka maƙaman Mahmuda. To kowa ya san al-maqamul Mahmud, ya san abin da ake kira da al-maqamul Mahmud, matsayi yadda ake fassarawa shine matsayi abin yabo, matsayi abin yabo. Idan ka duba a shafa za ka ga har aka gama karatu akan al-maqamul Mahmud ba a samu mutum ɗaya da i ƙauli guda ɗaya cewa wannan faɗin shine kat ake nufi da al-maqamul Mahmud. To shine kwanan nan da muka je Madinatul Rasul, na ce ni dai wallahi da al-maqamul Mahmud ba a lahira yake ba, to ni abin da nake gani a Madina shine al-maqamul Mahmud. Na ce da wani a can, na ce tsaya mu nutsu da ni da kai don Allah. Yanzu dai ga mu a filin masallacin Annabi, a filin masallacin shugaba. Na ce in ka ɗaga kanka za ka ga abin da i kewaye masallacin nan kaf, hotel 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 ne. Idan aka baka aiki aka ce ko ka ƙirga hotel ɗin da ta kewaye masallacin Annabi ko a dawo da kai gida, to sai dai a dawo da kai gida, ba za ka yi irga su ba saboda yawansu. Ce to ka gani ko? Na ce ka ga irin tsadarsu, ka ga irin tsadarsu, ka ga irin dukiyar da take kewaye da masallacin nan, na waɗannan otal otal otal, ɗakuna ne, kowace ɗakuna a cikinta sai dai Allah ne ya san adadinsu. Na ce to duk ɗakunan nan da duk hotel hotel ɗin nan, me dalilin gina su? Mutum ɗaya ne tak fa yake kwance a nan, dalilinsa ne aka gina dukkan waɗannan.
Yau in yi ƙaura ya tashi daga nan, duk sun zama kangwaye, ba mai shiga su. Saboda shi aka gina waɗannan hotel-hotel, ɗakuna ne, kowace iya ƙarfin arzikinka iya wacce za ka kama kenan. Sun fi 1000 a wannan guri. Ga sunan iya ganinka, ɗakuna ne aka tanaje su don masu zuwa su shiga shabbakinsa su gaishe shi. Duk faɗin duniya babu kamar haka, ba wani abu da i kama da wannan mashadin. To Ubangiji ya ce da manzo Allah, asa an yaba a saka rabbuka maqaman mahmuda. Saboda matsayinka ya Rasulallah, na tanaji wani matsayi da zan baka. Sunan muƙamin al-maqamul mahmud. Ma'anarsa, idan ka fito akan wannan matsayin, duk halittar da na halitta a doron ƙasa idan suka ganka sai ka burge su. A yau duk wani mukami da yake baka sha'awa to baya bawa wani sha'awa. Haka ne ko? Wani an ce zo ka hau kujera kaza, ba zai hau ba, dan san bata dace da shi ba, kuma ba zai iya da ita ba, kuma ma baya sha'awarta. Amma ran da zai hau kan al-maqamul mahmud, to shi al-maqamul mahmud siffarsa shine ya gabiduhu fihi al-awwaluna wal akhiruna. Duk bawan da Allah ya halitta a farkon duniya da na ƙarshe, a ran nan za su yi wa manzo Allah jinjina. Yanzu da Allah ga misali mai ɗan kusa-kusa yadda za ka gane, idan aka ce misali ranar hawan sallah na ƙarshe, idan sarki ya yi hawa da yamma, samarin gari za a tattaru a cika hanyoyin da aka san sarki zai bi. Idan ya taho yana kan doki, damansa da hagu dogarai, ga masu zagage nan a gabansa suna yi masa zagi, ga dogarai, ga 'yan bindiga. Amma duka taron nan gaba ɗaya abinda ake so in sarki ya zo a ɗaga hannu a yi masa jinjina. Shi ma ya ɗaga hannun yana gaisawa da talakawansa. Ai wannan wato ƙaramin misali ne, wato wannan wani ɗan rahasal ne ake nuna wa mutane akwai fa abin da zai zo nan gaba da ya kama kamar da wannan abu, amma ba su haɗa hanya ba. Shi wannan ran da zai hau kan wannan almaƙamul mahmud, yana duk mun karanta shi a shafa. Shi ran nan ba mutanen Kano ba ne kawai, duk wanda Allah ya taɓa halitta zai tashe shi a ran nan. To kaga kwata-kwata ƙwaƙwalwa ba ta da hoton wannan abun, ba mu da hoton wannan. Ya za a yi a ga al'awwaluna wal akhiruna zai su ganu? Kaga ba mu da hoton wannan abu, muna ji ne dai ko. To idan an haɗu, duka an haɗu, Allah zai ce du a tsatsaya, a shiru, a yi jirum. Allah ya faɗa ƙur'ani ya ce wa khasha'atil aswatu lirrahman. Duk magana a ran nan ta yi ƙasa ga Allah. Allah ya ce la tasma'u illa hamsa. An ka ji motsi to ƙafa ce take tafiya kur. An yi shiru, an haɗa na farko da na ƙarshe, ana neman wai shin ina mafita take, ina mafita yau, ya za a yi? Kowa ya tabbatar an zo lahira. Abinda ake cewa ana kokonto, za'amal lazina kafaru allan yub'asu. Allah ya ce qul bala wa rabbi latub'asunna. Allah ce ka gaya musu na rantse da girma na da buwayata, Sai na kashe kowa, kuma akwai ran da zan tashi kowa. Amma ran tashin nan mashhadin manzan Allah ne. Ya za a yi? Waye zai iya zuwa da wata magana da za a kama ran nan? Al'awwaluna da akhiruna su suka haɗu. Ya za a yi? To shikenan. To kaga za a fara neman waye zai iya magana. Manzo Allah ya gaya mana, yace annabi Adamu za a fara tambaya. Ko ka neman mana ceto a gun Allah ya Adamu. Sai ce a yau ɗinnan, a yau wannan ranar in yi magana ba za ta yiwu ba, ba zan iya magana ba a yau. Yau ni ba wata magana irin ta yau ɗinnan. Ku yi gaba, a je a nemi Nuhu, shine farkon annabi mursali da Allah ya aiko. Kaga aka je gurinsa, ta zai ba zan iya ba, ni ba zan iya ceto ba a yau. A je gun Nabiyullahi Musa, a je gun Nabiyullahi Isa, sai a tafi gurin Sayyidul Wujudi, wanda shi Allah yake so a ran nan al-maqamul mahmud ya tabbata a wurinsa. Kaga ana zuwa shugaba cewa zai sai ana laha, ana laha, yau ni ne da yau, ni nake iya magana a yau. Sirrin maliki yawmiddin yana hannunsa, shi zai fassara wannan aikin. To saboda haka zai yi magana, za a zo a yi fasalul mawqifi, za a zo a shafa'atul kubra. To duka abin da yake mahal, wasu suka ce wannan maganar da zai yi cewa ana laha, ana laha, suka ce ita ce al-maqamul mahmud. Wasu suka ce wallahi ba ita bace, ba nan ne al-maqamul mahmud ba. To ina ne? Suka ce ai ta wannan gurin ai cewa zai a zo a san menene abin yi. To shikenan za a kafa ma'auni. Allah ce za a kafa ma'auni a wannan ranar. Ana kiran mutane, ana musu hisabi. Wanda aka yi masa hisabi aka ba shi takardarsa a hannun dama, sai ya hau saraɗi, sai ya tafi ya je ƙofa aljanna ya tsaya. Duk sai an gama wannan hisabin. Duk wanda yake ɗan aljanna ne aka ba shi takardarsa a hannun dama, idan ya je zaman jira zai fara yi. Zaman jira, ko annabi ne ko mursali ne, za a je a taru. To sai kuma a zo ana cewa ya za a yi a shiga aljanna? Sai a ce to mai buɗe ta yana zuwa. To wasu suka ce wannan jiran da za a yi ma shine al-maqamul mahmud. Ba a duniya na cewa dubu jiran mutum ɗaya ba? To ran nan menene kuma wannan? Eh?
Duniya jiran mutum ɗaya.
Ai nan gurin ba magana mata. Ba magana. Duk wani bawa a lokacin sauraro ake yi, ya taho ko bai taho ba. To shikenan zai taho, zai taho. Manzo Allah ya ce ati babal jannati, ati babal jannati. Bai yi amfani da kalmar ja'a ba, sai ya amfani da kalmar ata. Sai ati babal janna. Idan ya taho zai sa korayen kaya a jikinsa, yana kan buraka. To a ran nan shine misalin abin da yake faruwa a duniya. Sarki yayo hawa, to ran nan shi dogarai ba mutane bane, mala'iku ne. Gabansa da bayansa ma. Kuma ba doki ya hau baran nan, shi buraka ya hau.
Sannan ba iya mutanen Kano ba ne, al'awwaluna wal akhiruna su ne a gurin, dama da hagu. Rannan kowa zai daga hannu ane masa jinjina. Rannan siffar hamdu za ta bayyana. Idan ya zo ana gaisuwa, ana gaisuwa, in ya zo zai sauka sai ya je ƙofar aljanna. Idan ya je ƙofar aljanna sai ya kama halkar. Wasu daga malamai suka ce su a gurinsu zuwa jikin ƙofar aljanna shine al-maqamul mahmud. Dan duk mai mukami ba zai iya zuwa ƙofar aljanna ba ran, ba kuma zai iya komai ba. Manzo Allah ya ce sai in je ƙofa aljanna, sai in kama halkar wannan cycle ɗin nan, sai in buga wannan halkar, sai mala'ikan da yake ciki sai ya ce wane ne? Manzo Allah ya ce sai in ce Muhammadu. Ya ce ni ne. Sai ya ce bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablaka. Sai kai kadai aka yi min izini idan ka zo in buɗe ƙofar nan, an ba kai ba ba za a buɗe ƙofar nan. Shi yasa a cikin wannan sunayen guda 201 akwai sayyidina Miftahul Jannati. Shi kansa shine mabuɗin password ɗin da za a sa a buɗe ƙofar. Yake nan aka buɗe ƙofa, sayyidul wujud. Wasu suka ce to a nan al-maqamul mahmud yake. In aka buɗe ƙofar, shugaban halitta zai sa ƙafarsa cikin aljanna. Lokacin duk waɗanda suke bayansa kirari suke masa, ko annabawa ne kirari suke masa. Shikenan manzo Allah ya faɗa ya ce da an buɗe ƙofar ya sa fuskarsa cikin aljanna, baya halittu suna gaishe shi, ya ce fa yastaqbilu lil jabbaru. Ya ce ina shiga sai wanda zai min barka da zuwa to Allah ne, shi zai tare ni. Ya ce barka da zuwa ya Muhammadu. Ka ji fama wannan ikon Allah ne. Billahi allazi malan sha'anin annabi malan sai wanda Allah ya ga dama. Kuma ya rubuta cewa haka za a yi, ya yanke hukunci kuma ba a canja masa hukunci. Shi sa da alƙali iya tashi zai a shafa, ya ce dalilin yin ashafan nan na yi ta ne saboda kada a samu wani mutum a duniya da zai yi ganganci ya nemi ya tauye darajar manzan Allah kamar reɗin farce, kamar reɗin farce. Da mutum ya yi haka to Allah ya tsine masa albarka. Wallahi Allah ya la'anci mutum kuma ya kulle ruhinsa. Sai iji ma shi kaman ina jin kaifin ibada nan kwagun Allah ba komai ba ne shi. Dama babban abin tsoron talalar da Allah ya faɗa zai wa waɗanda suke tauye darajar manzan Allah ke, waɗanda suke saba wa Allah ƙa'ida akan annabi. Kaga fa sayyidina Abubakar malam da sayyidina Umaru salihan mutane ne, managarta ne, Allah ya yarda da su, annabi ya yarda da su. Ran da wafudu Bani Tamimin suka zo, sayyidina Abubakar shawara bayan, ni a gani na ya Rasulallah, abinda nake gani wannan mutane da suka zo suka musulunta, akwai wanda nake gani ka a kawo dan Amurka, ɗauke shi ka sa ya zama shugaban su mana. To shikenan sayyidina Umar sai ce ni ku a gani na ba wannan za a sa ba, a sa ƙarau ɗan Habisu.
Sai na Abubakar ya ce, kaga ka saba magana ta. Ya ce, a ba saba ma ne ba, ina ganin dai maslaha duk ta zama haka. Malam, kowanne fa ba gidansa ya ce a kai dukiya ba, a abin da zai taimaki musulunci ne. Sai Allah ya ce, ya na ji kuna magana kun yanke hukunci a gaban annabi? Ya ce ga doka nan, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Su fa ikan yake ga wannan, wala tajharu lahu bil qawli, kar in ƙara jin wani ya ɗaga murya a gaban annabi. Ka jahari ba'dukum li ba'din. Sai Allah ya ce ƙarshe an tahabada amalukum. Allah ya ce wallahi rushe aikin ku zan yi gabaki ɗayansa. Kuma inda musibar take sai ce wa antum la tash'uru, ba ku san an yi haka ba. Musibar wanda zai gamu da matsalar wanda ya yi wa shugaba karan tsaye a duniya, to sai ya je lahira sai ya tarar gaba ɗaya mizaninsa ba komai a ciki. An ta haɓaɗa amalukum wa antum la tash'urun, ayyukanku za su ɓaci duka. Ya ce wa antum la tash'urun. Saboda abin da ya sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana da darajojin shugaba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana martabobin manzon Allah, inda ba wanda ya isa ya je gaban Allah ya ce wallahi ganewa ne ban ba shi sa bane. Allah ba zai yarda da wannan. Ke yawma izin ya waddu allazina kafaru wa asawur rasula. Kaji Allah ne faɗa haka. Malam, da mutane suna tadabburin me Allah yake faɗa masa. Allazina kafaru, sai ƙara ya ce wa asawur rasula, suka saba wa annabi, ya ce su yi kaza suka ƙi. Sai law tusawwa bihim al-ardu, yace ɗau duk wanda ya saba maka a lahira sai yayi burin ina ma ban halice shi ba a lahira fa. Isa wallahi yana da babban lamari malam, irin waɗannan majalisu da ake yi sa amfane mu da jin me Allah yake nufi da wannan annabi, me Allah yake nufi da shi. Ya ce duk wanda ya saba wa annabi ranar lahira sai ya yi burin ina ma Allah bai halicce shi ba. Shine wa asawur rasula, suka saba wa shugaba. To manzan Allah ba a saba masa. Duk wanda ya saba wa shugaba ya halaka, kuma Allah ya la'ance shi. Me yasa? Saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah, amma ya tattare yaddarsa kaf a cikin yaddar annabi. Ya tattare yaddarsa a cikin a sami yaddar annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi ya yadda, to Allah ma ya yadda. Zaka ji mai ishiriniya haka yake cewa, huwal abdu ma lam yarda lam yarda sayyidu. Bawa ne, amma in dai shi bawan bai yadda ba, to ubangidan ma bai yadda ba. Ka san ku ba haka ake yi ba a duniya. Sai idan ubangida ya yadda ne, to a nan ciki yadda bawa take. To wannan annabin ba haka ba ne. Abdu ne shi, Abdullahi wa rasulu. Amma in ya ce ban yadda ba, to wallahi tallahi Allah ma bai yadda ba. In kuma ice ya yadda, to Allah ma ya yadda.
Ko me za ka shato a ƙwaƙwalwarka, Allah ya yarda. Mutum dai izo ice ya Rasulallah, na kinki masaƙo fa, saɓan nan fa sai dai an min haddi fa, saboda imani na samu tarbiyya a gurinka, ba zan je in shiru na yi saɓan nan ba, ka sa a tsayan min da haddi. Ka yi sabo yake ƙwarai. Gaya wa shugaba. Sahibu shari'a ya ce samu gu ka zauna, samu gu ka zauna. I zauna a gaban annabi. Aka zo aka yi sallah, da aka idar da sallar nan ya ga sahabbai suna ta tafiya, sai ya sake zuwa gaban annabi ya ce ni ne fa mai laifin nan, maganar haddin. Ya ce awalasta kar sallaita ma'ana, ba kai sallah tare da ni ba ne yanzu? Ya ce a da ni aka yi mana. Ya ce tashi ka tafi, an yafe ma. A duniyar ilimin Allah wani zai iya haka? Ko annabi ne shi? Ba iko. Sai shi aka yadda. Shi ta hukuma bima araka Allah. Ka yanke hukunci na yadda. Allah ne imar haka, Allah ne ba shi haka. To saboda haka su waɗanda suka zauna da shi duk sun ga wannan abubuwa, duk sun ga waɗannan ajaibu. Shi isa da suka ga muradin Allah a tare da shi, shi sa al'amuransu suka dinga zuwa. In wani abin ya zo sai ka ga sun bi shi ta yadda Allah yake so a bi shi. Yanzu ranar da ije hajjin bankwana, ran 9 ga wata, ba ita ce ranar Arfa ba? Ranar Arfa, ranar 9 ga wata, a filin Arfa ba tambaya yi ba, ya ce wannan wani wata ne? An samu sahabin da ya ba da ansa? Ba iko. Wannan wani wata ne? Suka shiru, suka ce ai abin da ya sa jira muke yi mu ji ko canja masa suna za a yi yau. Manzo Allah akwai mukami malam. A filin ice yau wace rana ce? Ya suka ce muka shiru. Suka ce abin da ya sa muka shiru, zato muke canja masa suna, canja ranar suna za a yi. Nan wane gari ne? Suka yi shiru. Suka ce ɗauka muke canja wa garin suna zai yi. Duk ya tambaye su, nan wannan ba watan Muharram ba ne? Nan ba Arafa ba ce? Nan duk ya gaya musu. To kaga a nan gurin sai ya ce inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard. Ni a gurina idan ka faɗi mu'ujizar annabi ta Qur'ani da ya zo da ita, ita ce ummul mu'jizati. To a guna ni wannan ita ce mu'ujiza ta biyu. Mu'ujiza ta biyu, Qurayshawa kafin zuwan annabi sun gama hargitsa lissafin duniya gaba ɗaya. An hautsina ba a san ma wane wata ne ba, ba a san wace rana ba ce, duk sun hautsina ranakun gaba ɗaya. Saboda idan za su yi faɗa da mutane, to sai su ce akwai watannin masu alfarma da ba a yaƙi a ciki, a ɗauke watan daga saboda an ɓata mana, mu canja masa guri, a tura wannan watan mai alfarma gaba, mu je mu yaƙin mu. Da haka an yi haka, an yi haka, har an rasa bakin zaren lokaci. To shikenan da ya tsaya a gurin Arfa ya ce yau wane wata ne?
Suka yi shiru, sai ya faɗi watan da bakinsa. Yau wace rana ce? Suka yi shiru, ya faɗi sunan ranar da bakinsa. Nan gurin wani guri ne? Suka faɗi gurin, ya suka yi shiru, ya faɗi gurin da bakinsa. To da tabbatar ba a ja masa ba, Allah ya ga cewa an yadda da duk abin da ya faɗa. To shine sai ya ce to yi musu wannan mu'jizar. Ya ce inna zamana qad istadara. A san da ike maganan nan, a fadar Allah aikin jera kwanakin duniya ake yi. Tafiyar rana da tafiyar wata an shirya su daidai tun daga yadda Allah ya halicci duniya. Wallahi tallahi da ba a yi wannan ba, da duniya ba abin da za a iya aikatawa. Lokacin sallah a babu shi. A yi kere-kere, a kera wani abu ya yiwu, wallahi ba zai yiwu ba. Abin da za a kera yiwu, jirgi ba zai tashi ba. Amma sai ce yanzu ga baki ɗaya da na yi muku wannan tambayoyi, to yanzu gaba ɗaya yanzu ana nan ana aikin gyara zamani gaba ɗaya. Yanzu yau ita ce 9 ga watan Zulhijja yau ɗin nan. Tun daga nan har zuwa fadar Allah. Mutane ba su ankara da wannan mu'jizar ta shugaba ba. Da ya ƙyale mu a wannan duhun, wallahi ba abin da zai yi, ba za a gane komai ba. Shine ya faɗa ya ce inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard. Yau an daidaita zamani ya koma daidai wa daida. Yace kamar ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Rana ta Lahadi, mai binta Litinin, mai binta Talata, mai binta Laraba, wata na farko Zulhijja, na ƙarshe Zulhijja, Muharram shine na farko, an gyara shi ya koma daidai wa daida. Banda annabi ba wanda zai wani. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Sannan kuma izo da wannan shari'a wacce ta ɗauke hankalin duniya kam. Wannan shari'ar da manzan Allah ya zo da ita, da wannan littafi Alƙur'ani wanda ɓarna ba ta zuwa gabansa da bayansa, ya gagaru duniya da shi. Shi ko bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba, bai taɓa zana alifin a duniya ba. Amma duk wani masu abin da ya sa, saboda wannan sunan nasa na farko da muka faɗa, Muhammadu. Idan ya zo duniya ya ɗau alƙalami yana rubutu, to ina an samu saɓani. Shi zai bayyana da ilimi wanda babu kamarsa, amma kuma bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Iliminsa sallallahu alaihi wasallam. Isa duk wani masani a duniya yana rubutu ina karatu. Da rubutu da karatu ne ya samu ɗan abin da ya samu. Shi ko shugabanmu ma wa za a sauda a ala bai za ya ɗau tawada izana alif bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba, bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Amma ba halicci mai rubutu da karatu ba sai dai ya jingina bayansa jikin manzan Allah, sannan zai samu abin da zai samu. Yau duk ilimin awwalina wal akhirina, malam, saboda fa sunansa Muhammadu, ya gaya wa duniya a fili, ya ce ran da Allah ya ɗauke ni ya hau da ni sama, akwai wani gado da aka ɗora ni a kai na zauna. Yace ina zaune a kan gadon, ya ce sai Sai Ubangiji ya dafa ƙirjina. Yace da Allah ya dafa ƙirjina sai na ji na haɗiye ilimin farko da na ƙarshe. Malam, ilimi fa tashin hankali ne. Eh? Ka shiga jami'o'i ka gani. Duk malaman nan idansu ya mutu. Saboda karatu, takarda ta dubawa. Amma wannan a ce shehun malami ne, profesa ne, to za a gaya maka ɓangaren nawa na ɓangaren ne. Eh? Wani tayu a kan kunnen ɗan adam a kai ya ƙare rayuwarsa min awwaliha ila akhiriha. A kai ya ƙare. Wani riƙaƙƙen profesa a Germany. Sai kurin aka ji ya zo yana magana, a kirawo masa wani babban masani a addinin musulunci zai musulunta.
Na'am.
Musulunta za ka yi? Ya ce musulunta zan yi wallahi.
Na'am.
Me ya faru? Ya ce yau shekara ta 50 ina karanta ilimin embryology, ilimin ɗan jinjirin ciki.
Na'am.
Tun daga ɗaukan cikinsa har izuwa ya fito waje.
Na'am.
Ya ce iliminsa kenan. Ya ce ya karanta littattafan da Allah kaɗai ne san adadinsu.
Allah.
Ya ce amma da ya ɗau ƙur'ani sai ya ga a layi uku Allah ya karance iliminsa na shekara 50. Ya ce billahi lazi duk wanda ya zo da wannan karatun wallahi Allah ne ya gaya mar. Allah ne ya gaya mar. Walaƙar halaƙanal insana min sulalatin min ɗin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Yace da Allah ya ce fi qararin makin ɗin nan, ya ce siffar mahaifa kenan. Ke summa ja'alna nutfata alaqatan fa khalaqnal alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata izaman fa kasawnal izama lahman summa ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yace duk abin da na karanta shekara 50 wannan ayat ta haɗiye shi. Wannan manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine shugaba.
Dirham.
Alayhi salatu wassalam. Wanda dukkan wani lamari na Ubangiji shi aka bawa. Shi aka bawa. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura. Kaji fa Annabi Isa ya ce ni jikadan Allah ne zuwa gare ku ya ku mutane na, kuma na zo dan in gazgata abin da ike gabani na na at-taura. Annabi Musa ya zo a taurar da izo da ita na yadda da ita. To aka ga da sai cewa mubashiran bi Qur'anin ko wanda zai zo nan gaba. To amma akwai muradin Allah cikin zatin Annabi.
Na'am, sallallahu
Cewa mubashiran bi rasuli. Kuma an ne muku bishara da wani mabuwayin annabi da zai bayyana. Bi rasulin ya ati min ba'di. Zai zo nan gaba ga bayana. Ya sunan sai ce ismuhu Ahmadu.
La ilaha illallah.
Sai sunansa kenan.
Dirham.
Sidi Ahmadu. Shi sa shugaba sallallahu alaihi wasallam, wato abin da Allah yake so, yana so mutane su kalli shugaba da kyau don su gano gwanintar Allah a kansa, su yi wa Allah jinjina. Allah yana son wannan abu. Shi a gurin Allah zuwan annabi shine mafi tsadar kowane abu. Ko ba ka ba?
Na'am.
Ai an faɗi ga yanzu abinda mu muke ganin sa wani abu ne a gun Allah, shi Ubangiji da ya tashi zai bayani ya ce alama na saka kurum. Inna fi khalqis samawati wal ard, halittar samai da ƙasai. Kaga dai sama ai ta haukata mutane a yau ko? Sama ta haukata duniya, an kasa gane ta. To An yi ninkayar a sama, an haƙura. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard. Halittar sama da ƙasa, ɗan adam zai iya sa baki a nan? Ba zai iya ba. Malam, wannan ƙasar ƙarfi ne, ƙarfin ƙudura ne ishin faɗa ta. Isa ya ce wal ardu farashnaha, ƙasar nan ni na shimfiɗa ta da kaina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce fa ni'mal mahiduna, ni kaina da kaina ne wa kaina jinjinar aikin nan. Saboda to ka duba ka gani mana, malam, ya dan adam zai da wannan ƙasar? Eh, dan adam ba zai iya da ita ba. Ka duba ƙarfin aikin halittar ƙasa. Sai ce da sama kuma, halƙin samawati wal ard. Yace waqtilafil layli wan nahar. Wayannan ayyuka ne da har a busa ƙaho, har kowace ƙasa ta zama super power, iyakaci su zira wa wannan aikin ido kuro.
Na'am Allah.
Ba su da sawa, ba su da hanawa. Shine ikhtilafil layli wan nahar. Ayi dare ayi rana. Allah ya ce wannan aiki na ne. Sai ma saboda ma ya ƙara nuna mana tsantsan rauninmu a cikin nan gurin, malam ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi yatikum bi diya. Allah ya ce ka wai ku ba kwa ji ne? Idan na ce ai ta yin dare, akwai wani gwanin da ya isa irana? Eh, ya ce afala tumsuruna, ba kwa gani? Ya sake juyawa, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm, ya ce rana za a yi tayi, man ilahun ghairullahi yatikum bilailin taskununa fihi. Akwai wanda zai iya dare ku kwanta ku huta a ciki? Allah ya ce wannan sai ni. To tare da wannan tsadar wannan aikin, malam, sai da Ubangiji ya sa mizani tsakaninsu da annabi. Ya ce waqtilafil layli wan nahar, sai ce kuma wal fulkin lati tajri fil bahri. Yanzu yau gabaki ɗaya ka cokar rayuwarmu akan aikin jirgin ruwa take. Kayan da muke sawa jirgin ruwa ne yake kawo su.
Na'am Allah.
Abincin da muke ci da jirgin ruwa ake safararsa a kawo mana. Yau dukkan abin da kake gani a nan jirgin ruwa ne kawo shi. Ko ya ce ma bi ma yanfa'un nasa wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in. Sai ga kuma ruwan sama, akwai mai iya sako da ruwa? Allah ce ba mai iyawa. Fa ahya bihil arda ba'da mautiha, raya ƙasa bayan ta bushe ta mutu. Na gaban sai ce wata sarifin riyahi, wata sarifin riyahi, da jujjuya iskoki. Iska yanzu dai kaga dan mu rayu, ka ji irin iskar da muke shaka a waje.
Allah ba ta.
In ya ɗebo ta can sama wajen kafa 36,000 da ake tsallakewa in za a shiga jirgin sama, in aka kawo ta nan duk kowa mutuwa zai, ba za mu iya sarrafa ta ba. Ya gyara wannan, ya gyara ta, shirya ta, aka yi wani irin lissafi mai hawa da sauka, aka tsara yadda komai zai tafi daidai. Yana cewa waƙafa bina hasibina. Eh, ka kyatta ashana wuta iya gurinka ta kama, ka dafa abin da za ka dafa ka kashe ta. Inda ya canja iskar, ya shigo da wata iskar, ana kyatta ashana Najeriya konewa za ta yi gaba ɗaya.
Tabbas.
Shine wata sarifin riyayi.
Na'am.
Iskoki. Yanzu idan yana buƙatar tafiyar da al'umma, malam, da ya kada iska yau ɗin nan, kana shaƙar mutuwa ce. Ai Ubangiji ya fi ƙarfin kowa. Wace wata sarifin riyahi, ya ce wasu sahabil musakhari baina sama'i wal ard, wasu sahabil musakhari baina sama'i wal ard, da kuma wato girgije da ya ajiye shi, shi ba a sama ba, shi ba a ƙasa ba, yayi izini ya ce ya tsaya a haka. Malam, Wa'annan abubuwan da Allah ya zayyana a cikin ayan nan, duk abin da ɗan adam yake rayuwa da shi na maslaha sai yana cikin ayan nan. Amma me Allah ya ce? Sai ce la'ayatin liqaumin yaqiluna. Wallahi na yi waɗannan abubuwa ne ga masu hankali, an sun ga dama su gane ni ne Allah su bauta mu, in ba su ga dama ba su bai. Na ajiye wannan ayoyi ne kawai ga masu hankali. Amma fa da itashi zai yi magana zuwan annabi, haka ya faɗa? Haba mala ce laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasula. Ka haɗa shi da waccan magana? Laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan. Aje a samu masana asirin harshe su yi bayani. Yanzu kaga da zai maganar halittar samai da kasai, ba cewa i laqad khalaqallahu samawati wal arda ba, cewa i inna fi khalqis samawati wal ard. An cire ismul jalala a gurin. Amma da zai bayanin zuwan shugaba sai ce laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. Allah ya ce na cika muntaha baiwata. Yanzu a gurin masana asirin larabci, wani sirri ne ya sa Allah ya ce laqad manna Allahu, aka sa Allahu a nan, wannan musnad ilayhi aka fito da shi aka bayyana shi? Wani dalili ne a wajen halittar sammai da kasai ya shafe wannan Allahu ɗin, ya ce inna fi khalqis samawati wal ard? Ajaibu ne manya manya, karatu ne mai duka a gurin nan. Yace laqad manna Allahu alal mu'minina, Ubangiji mai suna Allahu yayi babban baiwa alal mu'minina ga mu'minai, iz ba'asa fihim rasulan. Shi fa ya ba da dare da rana, ya sauko da ruwa daga sama. Shi a gurinsa ya ce wannan alamomi ne kawai don a gane shi Allah ne. Amma inda za a yi masa jinjina, ya ce sanda ya kawo annabi Muhammadu. To malam, annabin nan ba na wasa ba ne, wallahi tallahi malam. Wanda suka gan shi sun yi sa'a malam. Wanda suka zo a zamaninsa suka gan shi a wannan siffa tasa, wallahi darajar su bai karama bace. Sun ga ayar Allah. Kana jin da yadda aka siffanta shi, yadda aka siffanta shi, ka kalli wannan siffa da aka yi, ya wannan siffa take. Amma da aka kwana biyu aka tambayi Imamu Ali, ya za ka siffanta mana manzan Allah? Almajiransa suka tambaye shi, ya ce da kun ji ana cewa ai kana kaza, kana kaza, kana kaza. Ya ce gaskiyar magana siffarsa ɗaya zan gaya muku. To mai za ka gaya mana? Ya ce yadda za a faɗa ai daidai shine lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Kawai abin da kana so ka faɗa annabi, ka ce gabaninsa ba a taɓa yinsa ba, bayansa ma ba za a yi irinsa ba. An gama. Sallallahu alaihi wasallam. Lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Saboda me? Saboda ayoyi wanda Allah ya ajiye tare da shi. Kaga kamar yadda aka faɗa cewa duk wani mutum a duniya akan kowace martaba ba ka iya cewa ya haɗiye martaban nan min awwaliha ila akhiriha, sai dai ka haƙura. Amma shugaba fa, Sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ka ji ana fa huwa sayyidul awwalina wal akhirina wa afdalul awwalina wal akhirina.
Shine. Tabbas.
Mafi girman na farko da na ƙarshe. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Sai a fasaha. Aikin
Aiki.
Eh, ya zo? Da masha Allah. Ya sunan sarautar? Ranka ya daɗe.
Na baki an.
Allah ya faɗa min na manta. Ranka ya daɗe. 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 Ya sunan sarautar ma?
Dan Amar.